Matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya Alsheikh Abul Fathi Sani Tijjani ya bayyana wa duniya cewa shi dama fa baya neman addu'ar 'yan Izala akan mahaifiyarsa, inda lokacin da mahaifiyarsa ta rasu suka dinga fitowa suna zage-zage, inda suke addu'ar cewa mahaifiyar tasa tana wuta. Sai dai a wannan lokacin, a yayin tattaunawarsa da wasu daga cikin 'yan jarida, ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi dama fa baya buƙatar addu'ar 'yan Izala a kan mahaifiyarsa, inda ya ce shi addu'ar masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ishe shi, da kuma waɗanda suke zo masa ziyara suka yi mata addu'a, da kuma waɗanda suka yi addu'ar tun daga nesa. Kazalika malamin ya ƙara da cewa dama fa bai taɓa tsammanin addu'a daga ɓangaren 'yan Izala ba, dama abin da ya zata daga ɓangaren su kenan, tunda suka kai iyayen Annabi wuta, baya tunanin za su yi wa mahaifiyarsa wannan adalcin, inda ya ce ya ji daɗin haka saboda duk inda aka kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata a kai mahaifiyarsa, saboda in dai ba a kai ta ba to za a raba ta da iyayen Annabi kenan.
Daga sauran al'umma.
Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mun ga soyayya ƙwarai ƙwarai da gaske. Mun ga soyayya daga wajen masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga soyayya sosai sosai, mun ga kulawa, mun ga mutuntawa garuruwa daban-daban. A nan nake so zan miƙa saƙo zuwa ɓangarori da ɓangarori, zuwa ga zawiyoyin Tijjaniya na Najeriya. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk manyan zawayan nan da ka sani, zawiyoyi yanda suka dinga turo da fida'i da addu'o'i.
Masha Allah.
Dan maki kada ya ɗauka muna buƙata addu'a, ba mu buƙata addu'an kowa amma baka yi ba. Iya addu'an masoya manzo Allah ma ya ishe ta. Zawiyoyi in ka ji miliyoyin hailala da aka dinga yi da addu'o'i da salatai da sauƙoƙin Alƙur'ani. Ba wani tun da aka ina tsammanin, to ban sani ba dai, kar su ce na taɓa su, bari mu bar magana, amma dai kan na je musu da nisa, amma ba ma buƙatan addu'an kuwa.
Masha Masha Allah.
Zawuyoyi Allah ya saka musu da alkhairi, shehunan mu da khalifofi Allah ya saka musu da alkhairi, musamman waɗanda suka yi mota mota. Ɗazu ma kun ga a wajen addu'a, kun ga waɗanda suka taso daga Taraba, daga Zinjiya waɗannan. Sannan daga ciki akwai ƴan uwa waɗanda kwana 3 da suka shige su sun zo ma suna hanyar komawa suka yi accident.
Subhanallah.
So akwai mutum biyu da suka ɗan samu rauni a cikin su. Muna addu'an Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tashi kafaɗin su.
Amin ya Rabbi. Amin.
Sannan kuma ina son zan yi amfani da wannan dama zan miƙa godiyata ta musamman musamman zuwa ga almajiran Shehu Tijjani yan ɗariƙa, dan da Shehu Ibrahim da sauran sufaye gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Masha Allah.
Wato saboda ni har yanzu a raina ina jin almajiran Shehu Tijjani suna bi na bashi da abu biyu. Almajiran Shehu Tijjani.
Na'am.
Wato saboda sun ka gane sun ɗora hannunsu na tausayi akan wani rauni guda biyu da ya taɓa samu na, wanda inda ba dan Allah ya tausaya min ta hannun almajiran Shehu Tijjani ba, sai ka samu zuciya irin wannan sai ta karye. Amma Allah sai ya ɗaure ni da wannan almajiran Shehu Tijjani. To almajiran Shehu Tijjani suna bi na wannan bashi, musamman Muhammadawa da ma sauran sufaye gaba ɗaya.
Masha Allah.
Rauni na farko shine kowa ya san ɗabi'a ta, waƙiyata da ta faru da DSS lokacin da Izala suka yi abin da za yi kuma akan Jafar da Albani, saboda an fifita Annabi a kansu suka yi abin da su yi.
Muƙaddasan salafiya ke.
Eh, to wannan abin da suka yi, su Izala a tunaninsu sun yi don su karya ne, amma almajiran Shehu Tijjani da ƙarfin Allah da kuma nuna tabamuni da nuna tausayi da ni, sai da ya zama su da suka yi abin suna jin kunya da ba su yi ba ma abin ya fi musu alkhairi, sai abin ya zamanto musu abin kunya tabo, kuma sannan abin da suke so a daina abu ma sai ya ƙaru. So wannan kaga Allah ne ya taimake ni da almajiran Shehu Tijjani. Abu na biyu, wannan rashin mahaifiya. In ka ga yanda wato almajiran Shehu Tijjani, in kana bi a social media da kira da kira da mi da yanda ake da addu'o'i da text da waya da WhatsApp, kana duba social media, kai ka san cewan almajiran Shehu Tijjani ɗayansu in abu ya same su suna ji a ransa. So waɗannan abubuwa guda biyu ba zan taɓa mancewa da gudunmawar da almajiran Shehu Tijjani da sauran sufaye gaba ɗaya suka bayar ba. Muna musu godiya, muna cewa Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma muna addu'an Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta wa al'umman manzon Allah duk yanda suke.
Amin.
Allah ya gafarta wa al'umman manzon Allah duk yanda suke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.